Wannan abu na ɗauko shi ne saboda idan mara ƙarfi ya rasu a wannan lokacin da muke ciki, nemo ₦20,000 ɗin da zai sayi likkafani da tukane ya zama tashin hankali. Za ka ga ana ta bin mutane, don Allah don Annabi muna neman agaji a sai mu likkafani ko tukane. Sai muka ga tun da Allah ya sa muna cikin lokacin kuma mun gani kuma garin nan muke zanne, muka ga ya kamata wannan abin a ɗauke mu ɗan uwanmu musulmai shi daga ƙaramar hukuma, wanda shi ne za mu aiwatar daga nan har mu gama mulki da izinin Allah.
Shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Babangida Abdullahi, ya ƙaddamar da raba tallafin yadin likafani, tukwane da kayayyakin amsar haihuwa ga al'ummar mazaɓu 10 da ke ƙaramar hukumar Kurfi. A ranar Talata 6 ga watan 5 shekarar 2025, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Babangida Abdullahi ƙaddamar da tallafin likafani bandar 60 da tukwane guda 1,000, sai kayan haihuwa na mata jikka 250 ga al'ummar. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Babangida Abdullahi ya bayyana cewa:
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya ara mu rana da lokaci domin ya ba mu rayuwa domin mu cika al'amuran da muka ɗauki alƙawali gaban mutane ranar 15 aka rantsar da mu. An rantsar da mu, na zo a wannan ɗaki inda aka man gayya tare da su chief of staff, former chief of staff Alhaji Jabiru Salisu Tsauri, da wakilan wasu wanda suka samu halarta suna nan. Na ɗauki wannan alƙawali cewa za mu taɓa abin da ya shafi talaka kai tsaye.
Wannan gaskiya ne.
Wannan abu na ɗauko shi ne saboda idan mara ƙarfi ya rasu a wannan lokacin da muke ciki, nemo ₦20,000 ɗin da zai sayi likkafani da tukane ya zama tashin hankali. Za ka ga ana ta bin mutane, don Allah don Annabi muna neman agaji a sai mu likkafani ko tukane. Sai muka ga tun da Allah ya sa muna cikin lokacin kuma mun gani kuma garin nan muke zanne, muka ga ya kamata wannan abin a ɗauke mu ɗan uwanmu musulmai shi daga ƙaramar hukuma, wanda shi ne za mu aiwatar daga nan har mu gama mulki da izinin Allah.
Masha Allah, gaskiya ne ranka.
Bayan nan akwai issue na ita wannan ɓangaren haihuwa. Idan baka je asibitin ba, baka gane akwai wannan matsalai. So sai ka je asibitin, in macen da ta zo haihuwa in babu iko ba ƙarfi, to inda aka aje ta nan ake barin ta sai ta samo kuɗin da za a gudanar da mata wannan aiki.
Wannan gaskiya ne. Kwarai
Muka ga shi ma ya kamata a ce ƙaramar hukuma ta shigo tana yin tallafin abin da take iya yi ga waɗannan mata waɗanda ba su da ƙarfi, da ma masu ƙarfin in sun ce a ba su ba mu hana ba. In dai an kai mace a haihuwa a wannan asibitin da take ta gwamnati, to da izinin Allah wannan kit ɗin za a ba su. A cikin kit ɗin in akwai duk kayayyakin da ke ciki na haihuwa wanda za a ba duk wanda za ta yi, hada drip da ake sawa na ruwa wanda ake sa matan. Ina roƙon arziki ga al'ummar da ke gare mu a ƙaramar hukumar Kurfi, mai amfani da wannan dama mai donation ɗin jini, mu kai a wankin asibitoci, ka je ka ba da donation a aje, in Allah ya kawo wani wanda bai da ikon saye, shi ma ya samu wannan dama domin ya samu sauƙi.
Insha Allah.
Ina roƙon ɗan uwanmu da mu riƙa zuwa asibitoci muna taimakawa da jini. Yawancin mu duk ga nan jibge cikin jikinmu, amma ba mu son mu taimaki ƴan uwanmu.
Wannan gaskiya ne.
To da Allah a zagaya asibiti a babba da donation, su waɗanda ka ba za su aje wannan donation ɗin. So ina kira ga waɗanda za a ba wannan kaya su ji tsoron Allah. Kwamiti ɗin nan na masu kayan nan duka kusan iri ɗaya ne. Kwamitin wa'annan mulkafani da tukane award, akwai mai gari, akwai kansila shi ke ciyaman na wannan kwamiti, akwai limamai guda biyu, Izala da ɗariƙa, akwai kwamiti na CDC wanda mai girma gwamna ya kawo kowace ƙaramar hukuma, wanda za su raba taki a zaman yanzu suna cikin wannan kwamitin.
Kwarai ko.
Su wa'annan mutanen su ne za a ba wannan kaya su aje wurinsu, wanda abin ya shafa wurinsu zai amsa. In ka amsa, in kana ana ta amsa ana ya ƙare, wannan kwamitin zai sanar da kansila cewa wannan abin da muka ba da, da aka ba da ya ƙare, sai mu sau mu ba da akai. Za mu so mu aje a sto, sai kasance ya zo sto ya ɗauka ya kai a rubuta record a aji. Haka za a yi wannan kwamitin. Haka kwamitin haihuwa, shi ma kansila na ciki, kuma magaji na ciki, kuma limaman nan na ciki, sannan kwamiti na CDC yana ciki.
Shi ma za su kula da wannan abun a asibitocin da abun ya faru. Sannan akwai kati da za ka ɗauka, ba kuɗi ba ne, ₦100 ko 200 ake saida shi na zuwa asibiti. Wani patient ɗin in ya zo, ₦200 bai ma zo da ita ba, cikin tashin hankalin da ita, sai kaga an watsi da shi, ba za a ba shi wannan kati ba, ita daga gariya. To shi ma da izinin Allah, daga yau in bayan an ba da wannan kayan, ba wanda ya je asibiti zai anshi kati free na ganin likita.
Masha Allah.
Da izinin Allah.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, Malam Shafi'i, ya ce:
Wanda ya zo wannan wuri ranar da aka rantsar da shugaban ƙaramar hukuma, taron da aka yi na reception da aka yi a ofis ɗin shi, ya yi alkawali cewar in Allah ya yarda zai kawo wannan abun alheri na likafani da tukane game da wanda za a kai makabarta, da kuma a taimaka duk wanda Allah ya yi ma cikawa, tunda wani abu ne wanda ba ta nesa ba ta kusa, duk tana gare mu. Ya yi wannan alkawari kuma zai kawo kayayyaki na asibiti wajen haihuwa domin a taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi idan Allah ya kai su wurin da iyalinsu sun je asibiti wurin haihuwa. To Allah ya ba shi iko wannan rana, gashi kamar yadda ya alkawali kamar jiya, ban ba a ɗauki wani lokaci ba, gashi Allah ya ba shi iko ya cika wannan alkawari. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, muna godiya da wannan abin alheri da kai, kuma muna fata za ka ci gaba da yin irin wannan da waɗansu abubuwan daban waɗanda ma baka ambata ba. Jama'a da suka zo wannan wuri, muna maku fatan alheri da Allah ya ba ku iko ku zo domin ku shaidi wannan al'amari babba wanda shugaban ƙaramar hukuma ya kawo. Ma kowa fatan alheri, ina fata duk wanda Allah ya kawo wannan wurin, Allah ya maida shi gida lafiya.
Taron ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar Kusada da na Safana, Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi, Honorable Nasir Muhammad Dangote, Honorable Mustapha Bello Tsauri, wakilin Maraɗin Katsina, hakimin Kurfi, kansiloli, magaddai da dai sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media.